Hangen Dala ba shiga birni ba.
Miƙo min wa'annan gungun marasa ɗaukar ƙaddarar a siyasa, wannan tsohon ministan.
Kafin su koma APC jagora, mu koma APC.
In dai mutum masoyina ne, daga yau kada gwamna ya ƙara jin maganar saya da kafarka.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai a iya cewa Kano ta zamanto ta cibiya ta demokradiyyar Arewa, inda gabanin a fara tunkarar zaɓe siyasa ke fara motsawa. A nan Kano, ƙasa da shekara 2 da gwamnatin jam'iyyar NNPP ta fara nuna kamun ludayinta, yanzu haka dai rikice-rikice sun fara bayyana, musamman ma kan batun nan na ganin lalle sai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yakice mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da wasu daga cikin tafiyar suka bijiro da wani tsari na Abba tsaya da kafarka, domin dai ganin wai ya sami yanci ya kuma yi abin da yake shine daidai a mahangarsa ba tare da la'akari da mahangar mai gidansa ba. To sai dai a hirar nan da kafafen yada labarai, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce abin yana bashi mamaki yadda abu kamar wasa magana ta zama babba. Ya za a ce mutumin da ya shekara 40 da shi kawai yau a ce ya kalli mutum ya gaya masa magana?
A shekaru na 40 da shi da girma sanata. Amma fitina ba ta fito ba sai da Abba ya zama gwamna ya fito nan ce kujera ta fito fiye. Duk abin zama fiye muke tare da shi. Ya zama gwamna na zo na fiye, ya bar gwamna ya tafi guri kaza na bi. Duk a waɗannan shekaru ba taɓa samun rigima ba. Yi wa kanku adalci. Sai yanzu da na zama gwamna saɓani na harshe da haƙuri da mutum. Kuma ni ina mamaki wai so ake in je in ci masa mutunci in ma yayi abin da yayi mutane suna ban mamaki. Na magana from the bottom of my heart. Sanda yake mulkin ba mu taɓa yi ba. Kana fa ba a san mu da cin amana. Sabon abu ne. Allah ne ya bani. Wani mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma ni in ban da ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su. Wallahi azam da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani mai girma jagora ya sani ƙarya, saboda haka babu wannan magana. A yanayin da na tashi ba ni da wani abu against mai girma, kuma duk ƙarerraki da ake yi akwai rigima, wallahi la'azimu ni dai a tsaya a sani na babu. Ina mamaki magana wai tsaya da kafa. Shi wannan tsaya da kafarka ni a wajena cin fuska ta ni as gwamna Kano State. Shi ne gwamna kai butulci. Shin me mai girma Kwankwaso ya tare? In dai mutum masoyi na ne ko a gwamnati ko a siyasance ko a mu'amalance, daga yau kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da kafarka a jihar Kano ko a Najeriya.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan da ke ƙara jaddada mubaya'arsa tare da biyayya ga mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da tabbatarwa da duniya cewa takalmin kaza mutuka raba. To sai dai tuni 'yan siyasa musamman ma na jam'iyyar PDP da ke makotaka da jam'iyyar NNPP ɗin ke cewa Abba fa ya faɗi gaskiya, musamman ma da Aminu Gurgu mai fulo da aka san shi da kalamai na hamayya ke cewa Abba ya burge shi da irin waɗannan kalamai.
Na ji daɗin kalaman mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf dangane da tsakaninsa da shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin, cewar mutu raba irin abin da ta so suka so kenan. Duk wani wanda yake a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau su riƙe adalci da mutuntaka wadda aka tabbatar ya ɗore a jihar Kano, ba mutumin da ba a taimaka ba, amma suka bijire. Alhaji masifar da ta haifar har zuwa yanzu ake shan wannan bala'i shine Malam Ibrahim Shekarau ya tsallake rijiya da baya, su kuma suke cikin halin kakanika. Saboda haka ina tabbatar maka duk mutumin da aka saba a jam'iyyar nan APC NNPP da ya dawo jam'iyyar PDP ƙarƙashin Malam Ibrahim Shekarau, ƙarƙashin shugabancin Yusuf Ado Kibiya da mataimakansa, kuma kamar yadda Kabiru Alhassan ya tabbatar da adalcin Malam Ibrahim.
Ibrahim Shekarau, cewar ya cika mai hangen nesa, cewar za mu yi musu wannan adalci, irin su ɗan majalisar Dala Almadaki, irin sakataren gwamnati da ake zargi shi ma yana hanya zai bijiro harkar Kwankwasiya. Nan nake gaya Almadaki, duk mutumin da Kabiru Alhassan suka ja layi da Madugu ya tsaya a san ja layi, amma an ka koma da baya ka tsaya kana munafice munafice, ina tabbatar ma ya shafe tarihin rayuwar siyasa ka kenan. Kuma a nan nake kiransu da duk wanda ina tabbatar ma aka wofintar da APC ne, NNPP ne, da ya dawo jam'iyyar PDP. Ba wani dalili, kun san PDP adala ce. Ka bar Nasiru Yusuf Gawuna a ƙasa, ka bar Murtala Yusuf Garo a ƙasa, ka ɗauki wasu mutanen da ba su amfanar da kowa komai ba. Adalcin PDP, duk inda ɗan takarar gwamna ya faɗi shine za mu fara ba minista. In ƙarya nake, tambayi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ko yangon musulun bai taɓa ba, amma Obasanjo ya ba shi defense minister a Najeriya. Kun san PDP ta cika adala, ta cika gwarzo. Kuma nan nake gode wa dai Abba Kabiru Yusuf bisa jarumtakar da ya yi. Na tabbatar ma wannan abun ya taimaki jam'iyyar PDP, ka gyara mana jam'iyyar mu ta PDP. PDP ita ce maslahar ɗan jihar Kano da Najeriya.
Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP, wanda fitarsa ke da wuya dattijan nan na yankin Santoriya ta Arewa, shi ma dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo yana cewa gwamna fa ya raba rigima kan masu kawo rudani a jam'iyyar NNPP.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Santoriya ta Arewa, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ja'in Jiya na ji hira Abba daga A zuwa Z gaba ɗayanta.
Baba.
Daman nan ka bani labari. Alhamdulillahi. Mai girma Abba ya ce duk mutumin da ya ce Abba tsaya da ƙafarka to ya ci min mutunci. Kuma duk mai ƙaunata kada kuma maganar Abba tsaya da ƙafarka. Domin me yau shekaran ma 40 da Kwankwaso. Ban taɓa ɓatawa ba tun a aikace har ya zuwa ya zama gwamna muna tare. Gahi ni ma yanzu ya zama sanata muna tare. Kuma gahi yanzu ni ma na zama gwamna muna tare shekara 40. Kuma Allah ya bani gwamna Sala Rabi'u Kwankwaso. Domin Allah na cewa komai ni Allah ina yi amma akwai tsani. Saboda haka maƙiya kun ji kunya, ina su Alma Dawaki, ina su Kabiru Alasaririn. Saboda haka sai ku sake dabara, wannan dabarar ta ƙare. Kuma ina kira da shugabannin Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dala da shugabannin Kwankwasiya na Bunkure da Rano da Kibiya, ku ɗauda bakanku sun ce ba sa ƙaunar Kwankwasiya 2007 in sun fito takarar wato majalisar tarayya ku rangaɗa su da ƙasa.
Ba wai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, hatta matashin nan shi ma sai fa kai fa Rabiu Eme ya kasai ya shigo yana yaba wa jagororin Kwankwasiya na Kano waɗanda ya ce sun tsaya tsayin daka domin ganin an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Muna godiya ga mai girma jagoranmu na ɗariƙar Kwankwasiya da mai girma gwamnan mai Injiniya Abba Kabiru Yusuf yadda suka yi ƙoƙari wajen ceto rayuwar waɗannan yara namu na jihar Kano. Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa kullum a rayuwa muke gaya wasu waɗannan mahassada waɗanda suke butulawa na wannan jam'iyya tamu na NNPP da ma waɗanda ba sa cikin wannan jam'iyya tamu cewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma Abba Kabiru Yusuf soyayya ce wacce Allah ne ya dasa ta, babu wani bawa da ya isa ya rusa wannan soyayya. Shi yasa mai girma gwamna jiya ya fito ya gaya musu cewa shekara 40 suna tare da mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kuma ba a taɓa samun wata matsala a tsakaninsu ba a wannan shekara 40, suna zaune lafiya, kuma shi ba zai fito ya ci mutuncin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba. Biyayya yake yi kamar yadda ya samu a gidansu. Shi yasa al'ummar jihar Kano jiya suka kwana cikin farin ciki, masoya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, masoya mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf. Muna godiya da wannan kalamai na mai girma gwamna, kuma muna addu'a Allah ya ƙara haɗa kan wayannan jagorori namu.
Amma wasu na cewa kamar wai batu suke na akwai wasu 'yan gyararraki a tsakar gidan gwamnatin ita kanta.
Mutane ne kawai 'yan son zuciya. Mun san aƙida ta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ta ci gaban al'umma. Mun san aƙida ta mai girma Abba Kabiru Yusuf ta ci gaban al'umma.
Rabiu Eme ya kasai kenan matashi na Kwankwasiya. Haka shi ma dai matashin nan baban Naira Beta daga ƙaramar hukumar Samaila ya ce har gobe suna biyayya ga tsagin Kwankwasiya.
Ya zama wajibi a jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yanda ya nuna wa mahasada cewa shi fa alakarsa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso alaka ce irin ta ɗa da uba, domin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimaki mai girma gwamna, shi kuma mai girma gwamna sai ike cewa a gidansu ba su gaji butulci ba, don haka ba zai taɓa yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso butulci ba. Wannan kawai ya isa ka jinjina mai girma gwamna. In Allah ya so ya yarda, za ka yi gwamnatin ka shekara 8 lafiya, ka gama lafiya, kuma mutane su ci gaba da ganin mutuncinka, domin kai ma ka ga mutuncin jagoran da ya kawo ka gwamnan jihar Kano. Shi fa butulci baya kai mutum ko ina, kuma mai girma gwamnan jihar Kano, tunda mutum ne mai ilimin addini da na zamani, ya riga ya san haka, shi isa shi ba shi da niyyar yawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso butulci. Don haka muke yaba masa, musamman karamar hukuma ta Sumaila. Ya kamata mu sake jinjina wa mai girma zababben shugaban majalisar karamar hukumar Sumaila, Malam Faruku Abdu Sumaila, yanda ya shiga ofis kai ka ce ya shekara 8 yana shugabancin karamar hukumar Sumaila, yanda yake tsara abubuwa suke kyau sosai, musamman jiya ya kaddamar da ayyuka da za a yi su na wannan shekarar. Wannan kawai ya isa a jinjinawa Malam Faruku Abdu Sumaila domin jajirtacce ne. Duk wanda ka sani a jihar Kano ya zaɓi mai girma gwamna ne albarkacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka shi mai girma gwamna ya san wannan, shi yasa yake gaya masa da wannan cewa su yi haƙuri, shi ba zai bata da mai gidansa ba, domin abin da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Baban Naira Beta kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai shi ma matashin ɗan siyasan nan sarkin noma a can ƙaramar hukumar Bunkure, Sani Yalo Gurjiya, ya yi wasu kalamai ne na ƙalubale ga masu kawo rudani a cikin jam'iyyar tasu ta NNPP.
Tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, ya kamata ka ji tsoron Allah da kai gwamnan ka shekara 8 wa isa maka baki kayi gwamna baka taimaki jihar Kano ba, baka taimaki al'ummar jihar Kano ba. Talakawa suka fito suka nuna ba sa tare da kai, suna tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ikawo gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir Yusuf ici zaɓe a jihar Kano saboda talakawa sun masa kyakkyawan zaton zai taimaki al'umma, zai taimaki jihar Kano. Amma yau kun ki ku ƙyale gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya taimaki al'umma. In Allah ya yarda, Injiniya Abba Kabir Yusuf she ya shekara 8 ina gwamna a jihar Kano da yadda Allah. Tun kafin mu ci zaɓe na ce in Allah ya yarda jam'iyyar NNPP za ta ci zaɓe a jihar Kano, amma ina baiwa jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shawara, idan mun ci zaɓe mu koma cikin jam'iyyar APC. Babu wani ɗan APC a jihar Kano da zai fito ya ɗaga mana hannu, babu wani ɗan APC da zai ci ya taimake mu, amma dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gwada fawarsa. Makiya suka ringa bugo mana waya, mu ba 'yan Kwankwasiya bane, saboda me? Saboda ba su san inda siyasa take tafiya ba. Yau da mun koma jam'iyyar APC da yanzu ba wannan zancen ake ba. A jihar Kano ba wanda isa ya shiga fada Ahmadu Bola Tinubu in ba jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Har yau ba a makara ba, ina nan ina bai jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf mu koma cikin jam'iyyar APC. In muka koma cikin jam'iyyar APC, duk wani mutum da yake tunanin zai bar Kwankwasiya wallahi dole izo idurkusa.
Sani Yalo Gurjiya kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. To sai dai a gefe guda kuma daga jam'iyyar APC da ke cewa lallai ya zama dole su zama 'yan gaza gani. Baban nan kira Alkantara ɗan jam'iyyar ne da ke kalubalantar tsarin gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabiru Yusuf da ke cewa sam ba su gamsu da yadda tsarin ke tafiya ba.
Ba rami, me ya kawo ai hankali da rami? Wa'annan mutanen wai maganar da suke yi wai sun riga malam masallaci, wai sun tafi kotu, da wato kotun tana da rana kenan. Wa'annan mutanen ba su da ta ido na siyasa. In suka yi wani abun sai in ji kamar in nutse a ƙasa. Wai kaji wai sun tafi kotu, wai wasu mutane huɗu 40 wane ne 43 local government za ku ce, saboda Kumbotso kotu ta ce hard worker. In kun shirya mun shirya. Miƙo min wa'annan gungun marasa ɗaukar ƙaddarar a siyasa. Wannan tsohon ministan shugaban marasa ɗaukar ƙaddara, mun ji yana maganar an saurari Garban ƙauye na Farawa. Billahi azimu mu ma mun saurari Adamu Karkasara, saboda ya ba da tarihin ka yadda kake a jihar Kano, babu wanda ya fi ka rashin ɗaukar ƙaddara a siyasa. Me ya za a yi a zo a rinka irin wannan siyasar ta jegon jaka a jihar Kano? Billahi azimu duk wanda ya taɓa Barau Jibrin Maliya mu zai gani, saboda babu wanda muke tsoro, saboda Barau yana jin kan al'umma, Barau shine yake hidimta al'umma, Barau shine yayi rungumi kowa a jihar Kano. Kuma ba za a rinka turo su Garba Gwarama suna gaya wa Barau magana ba da su Abdullahi Karkasara, wai kuma mi muku shiru. Billahi azimu in kun shirya mun shirya, babu wanda muke takala, amma duk wanda ya takali Barau Jibrin, billahi azimu sai ya ji mu a siyasa.
Jihar Kano, saboda Barau Jibrin ya nuna wa Kano Central soyayya. Mu ma kuma dole matasan jihar Kano, matasan jam'iyyar APC su nuna nawa Barau Jibrin Maliya irin soyayyar da ya nuna musu a jihar Kano.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC. To sai dai tuni ka iya cewa tsarin gwamnan Abba Kabir Yusuf na ci gaba da karbuwa gurin al'umma, domin tuni muka jiyo wata ƙungiya mai suna Abba Gida Gida Foundation ta kafu ƙarƙashin jagorancin Honorable Mustapha Mai Fada Ibrahim, hadimin gwamna kan harkokin kirkira, na bayyana makasudin kafa waccan cibiya.
Wannan gidauniya ta magoya bayan Abba Gida Gida gidauniya ce wadda za ta ɗauki nauyin mayar da marayu makaranta wayanda suke da matsalar kuɗin makaranta ko uniform ko abin da ya shafi littattafai na koyo da koyarwa ko kuma abin da ya shafi sana'a. Za ga wasu da dama daga cikin iyayen marayu da suke cikin jihar Kano an mutu an bar musu 'ya'ya daga 7, 8, 9, ba sana'a, ba gida cikakke, ba ilimi, babu abinci. To wannan gidauniya insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu na yanda za mu iya ganin cewa an ci gaba da tallafawa wa'annan marayu waɗanda suke cikin tsananin buƙata domin a samu ingantacciyar rayuwa da ilimi ingantacce da abinci ingantacce da sutura madawwamiya ingantacciya da izinin Allah. Wannan duka bisa sahalewar masoya da magoya bayan Abba Gida Gida, wanda ni Mustapha Mai Fada nake jagorantar wannan gidauniya. Kuma wannan gidauniya ba ma buƙata kowa ya ɗauki kuɗinsa ya ba mu, domin ba mu yarda wani ya yi amfani da sunan wannan gidauniya ya je ya roƙi wani mai mulki ko kwamishina ko advisor ko SSA ko kuma ED ko wani riƙe da mukamin gwamnati akan cewa a bashi kuɗi domin ya tallafawa marayu ba. Mu ne muke so sun iya mu, musamman wayanda suke jagorantar wannan gidauniya a bisa jagoranci na, ganin cewa mun yi taro da kwabo a sana'o'i da muke yi da ayyukan da muke yi, ganin cewa mun taimaka marayu da suke cikin tsananin buƙata na jihar Kano wayanda suke buƙatar ilimi da abinci da sana'a da sutura, domin cewa ganin cewa kowa ya kasance a cikin farin ciki, kuma musamman wayanda suke iyayensu sun daɗe da rasuwa da wayanda iyayensu ba su daɗe da rasuwa ba, wayanda dai suke tsananin buƙata, za mu iya bakin ƙoƙarin mu ganin cewa sun kasance da farin ciki wanda har za su iya manta ma da cewa mahaifinsu ya rasu saboda tsananin farin ciki. Babban burin mai girma gona Abba Kabir Yusuf shine kowa ya kasance a cikin farin ciki, kowa ya kasance a cikin nishaɗi, marayunmu su kasance cewa su an cike musu gurbin rashin iyayensu da suka yi, domin Kano su ci gaba da zama lafiya a cikin ilimi, arziki, wadata da bunƙasuwar tattalin arzikin mu baki ɗaya.
Honorable Mustapha Mai Fada Ibrahim kenan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin kirkire-kirkire a jam'iyyar ta NNPP. Shi ma dai mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai SA Babban Alhaji Sagagi, mun jiyo shi ne na yin wasu jawabai yayin wata ziyarar aiki da ya kai tashar Kano Line.
Muka zo wannan gida mai albarka Kano Line, waɗanda suke harkar sufuri a wannan jiha ta mai albarka. Mun zo domin mu cika alkawari da bayanai da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi min, wanda yanzu wanda na san wannan ma'aikata ta Kano Line, wannan takarda ta zo, sako ya zo, an duba, an karanta, an ga abin da yake kunshe a wannan bayanai na gwamnatin jihar Kano. Babu abin da muke da buƙata a kai illa ku ba mu data daga shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi da muka tunkari shekara 2 ta Abba Kabir Yusuf. Wanne ci gaba aka samu a wannan ma'aikata ta Kano Line? Wanne irin hoɓɓasa gwamnatin jihar Kano ta yi a wannan ma'aikata na Kano Line? Wacce irin gudunmawa aka samu a wannan ma'aikata ta Kano Line? Dukkanin ci gaban da aka samu da achievement ɗin da aka samu a wannan ma'aikata za ku ba mu su, za mu tafi da su, zan yi nazari a kansu, zan kuma duba su, za mu sanarwa da mai girma gwamnan jihar Kano ga umarni mun shigo wannan ma'aikata ta Kano Line. Kuma wannan ma'aikata duk information ɗin da kuka ba mu da data ɗin da kuka ba mu, idan muna da kafafen yada labarai guda 100 a jihar Kano, duk sai mun saka mun yi maganganu a kai, sai mun faɗi abin da aka yi a Kano Line dalla dalla, peji peji na ga abubuwan da suka faru a wannan ma'aikata a Kano Line.
Babban Alhaji Sagagi kenan a jam'iyyar NNPP, wanda kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo injiniya Abubakar Sadiq, mataimakin shugaban tashar, wanda shi ma ya nasa jawabin.
Ne wa shi gwamna mai girma Abba Kabir Yusuf ne masa fatan alheri, ne masa godiya, ne wa jagora godiya, the fact that su suka sahale mun har na zo nan gurin. Ya ga zan iya ne shi yasa ya kawo ni. Na tabbata kuma Allah ya sa da ba za mu ba shi kunya ba. In Allah ya da za mu ci gaba da dafa masa da addu'a, Allah ya taya shi, Allah ya ci gaba da ɗaura shi kan makiya. Na samu mataimaka da suka agaza mun, muka yi nazari ya za a yi a mu tafiyar da al'amura. Na ɗaya, muka samu motocin da muka yi ƙoƙarin gyara su gaba ɗaya, tunda ta nan income za su rinka shigowa. Muka samu muka gyara su, yadda aka yi muka gyara su ma wayansu ma bashi muka rinka karɓa na spare part da makanikan da muka saba da su, kai mana alƙawarin za su iya gyara mana, mu kuma muka yi musu alƙawarin za mu biya su. To alhamdulillah duk muka tashi motocin nan ta wannan. The second issue kuma shine kuɗaɗen Nan ta ina suke zirarewa? Wato gwamnatin da ta shuɗe ta ba da dama inda kuɗaɗe da dama suke zirarewa. Matsalolinmu da muke da su yanzu a gurin nan su ne motocin mu sun tsufa, suna aiki amma suna cinye kuɗin. Da wannan a ɗauke mu daga wannan lungun a dawo da mu ƙofar Nasarawa. A yanzu muna da labarin cewa mai girma gwamna ya ce shi wannan tashar ta ƙofar Nasarawa. To muna jiran mu da an tashe su, kuma muna fatan za a ce Kano Line koma gurin.
Injiniya Abubakar Sadiq kenan. Muleka yankin Santoriya ta Arewa da muka jiyo matashin nan Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya da ke cewa matuƙar dai ana maganar wakilci, to fa Sanata Barau Jibrin ya ciri tuta, musamman ma da yake tsayawa tsayin daka wajen kulawa da rayuwar al'ummar Kano baki ɗaya.
Abubuwan da mai girma Sanata Barau Jibrin yake na alkhairi, yake bujurowa da su na alkhairi a kan ƙasa da arewacin Najeriya da jihar Kano. Shi isa na ga wasu matasa sun haɗu su nemar addu'a, suka yi kira na na zo na ga yadda suke addu'an nan, suka jajirce, suka ce su mai girma Sanata Barau Jibrin suke wa addu'a, Ubangiji Allah ya fishe shi kunya, irin abubuwan da yake na alkhairi Allah ya kare shi daga sharrin masharranta, daga hassadan masu hassada. Shine nake gaya musu, mai girma shi Sanata Barau Jibrin baya kullacin kowa, baya gaba da kowa. Ku ci gaba da yama alkhairi kullum. Mai girma Sanata Barau Jibrin abin da yake ce mana, ci gaban matasa, ci gaban al'umma, ci gaban talakawa, al'ummar jihar Kano, al'ummar arewacin Najeriya. Shi isa kuka ga duk abin da mai girma Sanata Barau Jibrin yake yi, aka kai mashi na koken mutane, zai ya tunkari bila gurin mai girma shugaban kasa, ya gaya mar halin da mutanen arewa suke ciki, mutanen jihar Kano. Mai girma shugaban kasa zai ba da umarni ya ce a je a yi duk abin da mai girma Sanata Barau Jibrin yake so. To kun ga mun samu wakili a arewacin Najeriya, mun samu wakili a jihar Kano wanda yake share mana kuka. Mai girma Sanata Barau Jibrin, irin abubuwan alkhairin nan da kake yi, matasan nan sun ce ka ci gaba da yi, suna tare da kai 100%. Irin makarantu da kake ginawa da iban ɗalibai da kake kafin da su, da wannan abubuwan matsalolin nan da suka taso na yaran nan, kai maganin su, ka magance abin. Muna ƙara gode maka, mai girma Sanata Barau Jibrin. Matasan nan sun yi sauka Alkur'ani, sun ce a gaya maka ka ci gaba da abin da kake yi na alkhairi.
Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya kenan na gidan Sanata Barau Jibrin. Daga karamar hukumar Garin Malam kuwa, Lawan Baka nake ciro ma muka je yana kira ga shugaban karamar hukumar Garin Malam da yi duba kan wani guda da ya taimaka masa a siyasance.
Ka shiga da kafar dama, saboda haka ina da yaƙinin za ka yi mana ayyukan da ba taɓa yi ba a ƙaramar hukumar Garin Malam Local Government. Kafin ya hau ma yi mana burtsatse guda 20, ya haƙa mana su, ya gyara mana guda 100. Kaga gashi ya hau yanzu, ya faɗa min a kwana ɗarinsa kowanne maza ba zai masa aiki guda goma goma, amma ba zan faɗa ma kowanne aiki ba ne, amma muna nan da wannan yaƙinin kuma zai yi. Akwai wasu mutane a gindinka waɗanda ba sa son ci gabanka, ko kuma kana wajen za ka ga kamar suna son ka, amma fa in suka fita waje dariya fa suke ma.
Shi ciyaman ɗin?
To mu mun san ko su waye, amma fa ba za mu kama suna ba. Amma Lawan Baka nake ciro ma bai taɓa biyo ka ƙaramar hukumar Garin Malam ya zo ba, amma fa yana da mutanensa waɗanda komai in aka yi za su zo su ce mai, Lawan Baka nake ciro ma an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Wai me zai hana ka faɗa mai waɗannan mutanen domin kada ya kitso da kwarkwata, wanda hakan zai jawo matsala a Garin Malam?
Su waye mutanen ba, saboda mai gidana ne Aminu Salisu, kuma ni Lawan Baka nake ciro ma ina daga cikin mutanensa wanda za a kashe a rufe a cikin jam'iyyar NNPP. Yana samu na mu yi maganganu, wannan sirri ne.
Wani fa sai ya ce tun kan a ci Talata da Laraba kada ku haifar da fitina kuma ku gaza samun aikace-aikacen da za su kawo ci gaba.
Shi wannan mutumi da nake faɗa ma jajirtacce ne, na faɗa ma tun kafin ma ya ci yi mana ayyuka na alkhairi a ƙaramar hukumar Garin Malam. Ballantana yanzu da ya samu ya san waye Lawan Baka nake ciro ma titin Garin Babba. Saboda haka Hassan mai ciro ma ya san waye shi. Saboda haka ina so dan Allah ka taimaka ma wannan bawan Allah.
Lawan Baka nake ciromawa kenan daga karamar hukumar Garin Malam. Sai dai idan muka sake komawa jam'iyyar NNPP, musamman makon Kwankwasiya, mun jo matashin nan Ibrahim Hamas Flyover da ke yaba wa Sanata Kwankwaso bisa jagoranci na gari da ya ce ya ɗora al'umma a kai.
Ina yaba Madugu da Allah ya haɗa da butulaye wanda ba su san me al'amuran rayuwar duniya ba. Ya kamata duk mutumin da riga ya ma wando ka cire harka hassada. Duk mun ji abubuwan da suka faru. Ba dan wani abu ba, akwai ɗan takarkaru da aka tsare yanzu, akwai irin su Alasar, irin su Kawus. A sanda suka shigo jam'iyyar mu ta NNPP, kowa ya mamaki da aka ɗau takarkaru aka ba su. To amma abin da yake ɗaure mana kai, shin shikenan an ba ku wannan daman wanda aka dakatar aka ce su yi?
Yi haƙuri, su ba za a iya samu wata dama a buɗe musu ba. To ya kamata a kulle mu duk wanda zai siyasa idan Allah, kuma ka yi dan buƙatar al'umma ba dan buƙatar kanka ba. Yayin da siyasa ta zama kai me za ka samu kai da iya mutanenka, su kuma wanda ba mutanenka ba yan jam'iyyar yanayi za su madakin gini. Ka bani mamaki, saboda ni ana tsarin a tunanina kai ne kusan na uku a Kwankwasiya. Wannan ka bani mamaki, ko mai Kwankwasiya ma tunda dai kana kan kujera ya kamata ka mutunta wannan kujera da ka hau. Ko da za ka bar jam'iyya to bai kamata ka ce ka faɗi wasu abubuwan da ba na tsari ba, wanda ya zama budurci. Wanda da haka Madugu nake ƙara hakurtar da kai irin wannan yawanci manya-manyan 'yan jam'iyya ba fa su ne mutanen ka ba, ba kuma su suka haɗa ka da mutane ba, Allah ne haɗa ka da mutane suke kishin ka suke ƙauna ka kai da tare da kai da mai girma gwamna. Dan za a ce duk wasu manya-manya na gindin ka su bar wajen ka ba za su hana ka ci zaɓe ba.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai Lukman Usman Dan Maliki kuwa na jan hankalin 'yan siyasa ne musamman ma a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Duba da abubuwan nan da suke faruwa na sauran abokan hamayyarmu da suke yin wasu furuci wanda bai kamata ba, wanda a baya lokacin da muka karɓi kotu oda akwai wani yaro daga cikinsu ya shiga gidan rediyo har yake magana cewa mu ba 'yan takara ba ne, saboda haka mu jira har sai kotu ta yanke hukunci. Daga lokacin idan kotu ta ba mu to sun gamsu cewa mu 'yan takara ne. To kuma cikin ikon Allah sai Allah i Allahnsa, Allah ya tabbatar cewa mu ne halattattun 'yan takara, kuma aka shiga zaɓe Allah ya ba mu nasara. To yanzu sai suke wasu furuci wanda yake furucin su bai kamata ba. Duk abin da yake gaban shari'a ya kamata ku bari kamar yadda mu ma muka bari a wancan lokacin. Allah yi Allahnsa, duk da mun san cewa alfarma annabi da alkur'ani waɗannan mutane da kuke ikirarin cewa kamar za su yi abin da ba shi kenan, to wannan ba abu ne mai yiwuwa ba, kuma ya kamata a jawo waɗannan mutane kunne akan su san irin furucin da za su riga yi da kuma abin da ya kamata su riga faɗa.
Lukman Usman Dan Maliki kenan daga karamar hukumar Kumbotso. A gefe guda kuma tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf aka rantsar da shi ya saba layar aiki, ya tabbatar da cewa ya bawa kwamishinoninsa watanni shida shida domin ya yi musu hukunci ga duk wanda bai yi abin kirki ba. Zuwa yanzu gwamnan ya ce ya karɓi rahoto na kowanne, hasali ma ya ce kowanne zai duba irin rawar da ya taka domin ganin irin ajin da zai saka shi. To a hirar da aka da shi gwamnan ya ce dangane da katsalandan da wasu kwamishinoyin ke yi a cikin ayyukan gwamnati da kuma abubuwan da suka shafi al'umma, ya ja musu kunne tare da jan hankalinsu su shiga taitayinsu.
Na ba da umarnin bayan wata 6 a yi min assessment, nazari na wato kwazo na kowane kwamishina. Kuma a wannan lokaci muna cikin rigimar shari'a. To da haka an ɗau dogon lokaci kuma report yana nan. Ni kundin ma rahoton da ma aka kawo min na damfare shi, ba zan yi aiki da shi ba. Da abin da kwakwalwata ta gaya min akan kowane kwamishina shi zan yi aiki. An zo yanayi da wannan abin da na yi alkawari zan yi shi, kuma ku saurari. Kamar yadda ni ma aka zaɓe ni kullum nake la'akari da abubuwan da na yi wa Allah alkawari kuma zai tambaye ni ranar gobe kiya, su ma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye su. In ƙara tabbatarwa al'ummar jihar Kano yanzu fa ba da bace, ba zan yadda ba duk wani kwamishina na ko wani jami'in gwamnati da zai fita ya doki ƙirji ya ci mutuncin talaka a Kano, wallahi azim ba zan ƙara ƙyale shi ba. Wannan gargaɗi ne nake kwamishinoni, shi yasa na ce kar wani kwamishina ma ya zo interview na, ba na so, amma na tabbata suna ji. Duk wani kwamishina na ko wani jami'i ko wani mai bani shawara ko wani shugaban wata hukuma da zai fita ya ƙara cin mutuncin mutane, wannan gwamnati ba za ta yadda ba, ba za ta taki.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.